Ɗaya da zan taho nan ban gama rubutunsa ba. Gashi ba wani dogon rubutu ne ba, amma saboda ya ƙi yiwuwa. Wallahi jama'a, idan kuka duba cikin littattafai za ku ga abin da zai ɗaga muku hankali, irin cin amanar da al'umma su wa annabi. An ci amanar manzan Allah, sai dai kuma alhamdulillah malamai na Allah sun rubuta da addinin musulunci za ka addinin musulunci, amma tuna an daɗe da raba ka da manzan Allah. To daga cikin abubuwan da natijar da muka samu shine tsaruwar addini wanda Abu Abdullah Imam Hussein shahidu Karbala ya yi mana. Amma zan ba ku misali ƙarami kaɗan wanda zai sa mai hankali ya gane cewa Imam Hussein ya fanshi wannan addinin da jininsa da rayuwarsa. Na faɗa ba don wannan ba addini ba zai wanzu ba. Su ko nan waɗanda suka da Imamu Husainin nan su ne wanda suka dinga tsara yadda za a lalata addini na manzon Allah. Annabi ya bayyana, ya hana su bautar gumaka, ya zo da ibada ta Allah maɗaukakin sarki, ana bautar Allah ya fi ƙarfin su. To ya za a yi kuma su cakuɗa bautar Allah da bautar wani Allah, a ci gaba da bautar Lata da Uzza, har lokacin da za a zo a cusa abin da ba za ka iya bambance wanne ne gangare a addinin ba, kuma a raba ka da addinin gaskiya a cewa wannan shine addini? Misalin da zan bayar a nan shine akwai aya da ta sauka a cikin Suratul Najmi wanda ita kadai ta isa ta bamu misali irin ukhra. To da Allah ya tsaya a nan, afara'aytumul Lata wal Uzza wa Manata salisatul ukhra. To sai suka datse nan gurin, sai suka cusa wasu zantuttuka, suka ce Qur'ani, suka ce haka manzon Allah ya faɗa. Kuma da manzon Allah ya faɗa, sai mushrikai suka ji daɗi, annabi ya yabi gumaka. To daga da mushrikai da annabi gaba ɗaya aka koma aka sujjada. Kaga daga ranar fa a yadda suka ce fa an halatta yaban gumaka, aka ce afara'aytumul Lata wal Uzza wa Manata salisatul ukhra. Sai suka daɗe ta uku, suka ce wai annabi ya ce tilkal garaniqatul ula, ko kuma tilkal garaniqul ula wa inna shafa'atuha la turtaja. Allah ce ba ni labarin Manata, afara'aytumul Lata wal Uzza, ba ma labarin Lata da Uzza a cikin Qur'ani ya Rasulullah, faɗa musu labarin Lata da Manata salisatul ukhra, na uku lalatacciya. Wai sai annabi ya ce waɗancanan ka waɗannan Manata da Uzza da Lata algarani akumare ne masu ɗaukaka, ma'ana manyan gumaka ne. Wa shan giya kamar kai da shan ruwa, zina ba ta da ƙaidi, luwaɗi ba shi da ƙaidi, duk wannan abin sun halatta shi. Wanda kuma tarihi ya tabbatar daga kan suke cewa alwaqu khalqin lahi alal alamin shine Yazid ibn Muawiya. Suka ce Yazid ibn Muawiya shine alwaqu khalqin lahi alal alamin. Ba a yi tataccen fajiri dan iska lalatacce irin Yazid ba. Ya nemi matan Muawiya, ya nemi 'ya'yan Muawiya, ba ta tsaya a nan ba, sai da ta kai ga har ɗan ba 'ya'yan ba ɗan nasa ba, 'ya'yansa na cikin sai Yazid yana kwanciya da su, mazansu da matansu kuma. To wannan fada duk sai an dama da su cikin musulunci, an tsara waccan al'ada ta jahiliya, a tabbatar maka ita kuma da ruwayoyi, a ce wannan duk daga annabi ya inganta, annabi ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. To kun ga wannan tana daga cikin muhimman natija da wannan saura ta Imamu Hussein alaihi salam ta bayar wajen wanzar da musulunci. Kuma tun daga zamanin Imamu Hussein har kawo yanzu, baradan Hussein da Allah yake tayarwa suna daga cikin waɗanda suke tsare gangariyar addinin musulunci. To a gurguje, duk da babu lokaci, in shiga cikin maudu'i na kai tsaye. Idan zai yi in karanta abin da na rubuto, in kuma ba zai yi in karanta abin da na rubuto ba, to zan tsaya iya inda yanayi ya bani dama. An ce yadda aka tafi da 'ya'yan annabi daga gama waƙi a Karbala, Daga gama shahidantar da su Imam Hussein, to ya aka yi aka tafi da su kuma daga Karbala zuwa Kufa, daga Kufa kuma zuwa Sha? To a nan gurin za ka ga abin da zai tayar ma da hankali, ka ga waɗannan sabaya ne daga Ali Muhammad, wai ribatattu ne aka ribata. Abin da ake nufi a ce bayi ne waɗannan, bayi ne na 'ya'yan annabi, bayi ne amma na gidan annabi. Wal iyazu billah, wannan kalmar ta yi muni. An tafi da wannan ayari na gidan manzon Allah daga Karbala zuwa Kufa ranar 11 ga wannan watan da aka kashe Imamu Hussein, ma'ana Ashura. Ya sunan watan? Muharram. An yi waƙiyar, waƙiyar ta ƙare a 10 ga wata. An kashe 'ya'yan annabi ranar 10 ga wata a ra'asin Imamu Hussein alaihi salam. To bayan kisan Imamu Hussein, kwana ɗaya tsakani, 11 ga wata, aka kora 'ya'yan annabi zuwa wannan gari Kufa, shekara ta 61 da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jagoran da ya jagoranci a tafi da 'ya'yan annabi zuwa wannan shine Umar ɗan Sa'adu ɗan Abi Waqqas, shine kwamandan da aka turo wajen Imam Husaini, wanda ya yaƙi Husaini alaihi salam. Ya zo ya tara Imam Husaini da mayaƙi shaki silahi abdalun mujarrabun, mutum 4,000 ya fara zuwa ya tara Imam Husaini. Daga nan kuma aka dinga masa madadi da runduna, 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 sai da aka haɗa wa ɗan manzon Allah a wannan guri na Karbala sama da mayaƙi mai damfani a cikin kayan faɗa sama da mutum 40,000 suka kewaye Imam Hussein alaihi salam. To bayan abin da ya faru ya faru, to shi dai wannan Barde la'anatullahi alaihi shine kuma ya aika wa Ubaidullahi Ibn Ziyad cewa sun fa gama aiki, yanzu da kan Hussein a hannunsu, suna yanzu umarni yake jira, aka ce ya kawo su. To shine ranar 11 ga wata aka tattara 'ya'yan annabi. Waɗanda aka fara tattarawa su ne aka saka dama ragowar sai mata, mata ne da ƙananan yara. Aka tarkata mata da ƙananan yara. Bayan kwana 3 babu ci babu sha, an karkashe iyayensu a gabansu, sannan aka tattaro su da sarƙoƙi da ankoki, aka ɗaɗɗaure su, aka koro su a ƙasa babu takalma. To ba wannan ne zai fi baka takaici ba, irin abin da suka tasan ma 'ya'yan annabi gaba ɗaya ba wacce suka bata da suturarta. Sun cire musu mayafansu, sun cire musu ɗankwalinsu, sun kusa su yi musu tsirara. Wanda Zainabu tana daka musu tsawa, Zainabul Kubra: "Kun san waɗanda kuke wannan abun kuwa? Mu ne fa 'ya'yan Muhammadu." Haka take faɗa ba. "Ni ce Zainabu 'yar Muhammadu fa, ni ce Zainabu 'yar Muhammadu fa." Tana kururuwa tana faɗa musu: "A hirɗinku da abin da kuke shirin yi, ba fa karabutun mutum kuke taɓawa ba. Zainabu sai 'yar manzon Allah." Amma ba abin da ya dame su. To jama'a, bayan wannan ba su isu da ɗaure su a mari ba, ba su isu da cire musu hijabinsu ba, ba su isu da koro su a ƙasa ba takalmi ba, ba su isu da yunwatar da su da aka tsawon waɗannan kwanukan ba, har da bulala suka ci gaba kuma da dukan 'ya'yan annabi. To wanda ya sare kan Imamu Husaini shine za ka yi mamakin dan ya doki 'ya'yan annabi da bulala. Suka sa da bulala aka ci gaba da dukan 'ya'yan annabi, ana kora su. Idan gajiya da yunwa ta sa sun yi tiza-tiza, sai a sa bulala a ci gaba da dukan su. Haka aka kora waɗannan 'ya'ya na annabi. Kamar da na faɗa muku, sai da Zainab alaihi salam da Imam Zainal Abidin Ali ibn Husayn su ne kuma a gaban waɗannan ƙananan yara. Sannan kuma tare da haka ga waɗannan ayoyi na waɗannan mata na gidan manzon Allah. To kuma abin da yake gabansu, abin da ake tuna musu kan Imam Husayn, saboda duk wanda aka kashe su mutum 70 daga lokacin da ayar ya shigo Kufa, kafin zuwan su an je an faɗa Ubaidullahi Ibn Ziyad la'anatullahi alaihi Cewa ga su nan sun taho. Saboda haka Ubaidullah Ibn Ziyad ya sa aka tara kangararru, fasikai, fajirai, irin yan maraba da baki ɗin nan, wanda za su zo su yi wa su Imamu Zainul Abidina maraba, wanda za su yi musu maraba da baki, sannu da zuwa. To an tanadi 'yan iska wanda waɗannan da aka tanada an ba su ganguna da abubuwan busawa da abubuwan kiɗa, suka tsaya daidai sanda 'ya'yan Annabi suka zo, suka dinga bugawa suna murna, ana buɗa, ana murna, ana murna, ga 'ya'yan Annabi an kakkashe su. Haka 'ya'yan Annabi suka shigo cikin wannan ƙasƙancin, ga waɗannan dakaru suna murna kashe 'ya'yan Annabi. A wani ƙaunin kuma aka ce sun shigo Kufa, lokacin da suka wuce waɗannan dakaru a bakin ƙofa da aka tsara suna musu izgilanci da rashin mutunci. To sanda suka shigo cikin gari, sai kuma suka ga al'ummar gari kuma sun fito suna kallon su, suna kuka, suna zuba ƙasa a cikin su. A lokacin Imamu Zainul Abidin ne yake cewa, waɗannan kukan ne suke yi? Ha'ula'i yabkuna li ajlina, saboda mu suke kuka? To idan ba man katalana, su waye suka kashe mu? Za su suna kukan ƙarya, suna kukan munafunci saboda mu. Su waye suka rubuta wa mahaifin mu takarda ya zo sun masa mubaya'a? Ba su ne ba? Kuma yanzu an kashe mu, suka zo suna kuma kuka? A to suka kashe mu. To daga nan ba tsaya ko ina ba, sai inda aka je aka samu ɗagutu na farko, shine Ubaidullahi Ibn Ziyad. Lokacin da aka je, ya fito tarbar waɗannan marayu, waɗannan ribatattu na gidan manzon Allah. Jama'a, kalmar nan da ba daɗi, ba ta da daɗi, kai ta cewa ribat gidan Annabi babu wani ribatacce. To amma ba yadda zan yi, haka aka rubuta kuma haka siyaƙi ya zo. Aka ce waɗannan sabaya na gidan manzon Allah, lokacin da suka zo inda aka shirya wa Ubaidullah Ibn Ziyad darbuka, yana kan darbuka aka kawo masa su. Ana kawo masa su, farkon abin da ya fara, ana kawo masa su, ga kan Imam Hussein alaihi salam a cikin tasa, sannan ga jagoran da ya jagoranci kawo su, shine wa? Sinanu bin Anas an-Nakhai, wanda ya kashe Imam Hussein. Kun san an yi saɓani a cikin kisan, amma ba saɓani ba ne, su biyu ne. Sinanu shi ya kashe Imam Hussein, shi kuma Shammaru shi ya yanka kan Imam Hussein. To shi Sinanu shi da ya taho da ƙa'ida da wannan da waɗannan ayari na 'ya'yan manzon Allah, ya zo da albishir, yana zuwa ya ajiye kan Imamun Husaini a gaban Ubaidullahi Ibn Ziyad. Yana ajiyewa kan Imamun Husaini, abinda sai baitun waƙa yake cewa: amma rikabi fiddatan wa zahaba, inni qataltu sayyidan muhabbaba, qataltu khayran nas umman wa aba wa aban wa khayruhum iz yazkuruna nasaba. Yana alfaharin wai shi yanzu zai cika burgamunsa da zinare da azurfa, ya kashe mafi soyuwar mutane a wajen Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa ya kashe mafi alherin mutane uwa da uba. A wannan lokacin, wannan da muka kashe din babu kamar sa a cikin tsarki da girman iyaye, babu iyaye kamar nasa, ba uba kamar nasa, ya kuma kowa. In ana ambatan nasaba, babu nasaba irin ta wannan kan da muka kawo. A take Ubaidullah Ibn Ziyad ya fusata, ya ce, to idan ka san ya fi mai tsarki ne, mai daraja ne, dan me ka kashe shi? Ubaidullah Ibn Ziyad ya rantsuwa ya ce, wallahi ba za ka samu komai na alheri a tare da mu ba. Har a cikin zuciyarka ma kana kudirce Husaini ya fi kowa, kana kudirce baban Husaini gaba yake da baban kowa, kana cewa babar Husaini gaba take da babar kowa, Husaini gaba yake da kowa, to ba za ka samu komai daga gare mu ba. Yace yanzu kaga abin da za a yi. Fa umira, sai ya umarni, ya ce wallahi yanzu zan riskar da kai ga Husaini. Ya sa aka datse kansa. Ke shi ne yanzu sakamakonka na wanda kake kudircewa a ranka Husaini ya fi kowa. To bayan ya sa an kashe shi, sai kuma aka ɗauko.